نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. Ƴan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah, taken huɗubar mu na wannan Juma'a shi kira game da harkar siyasa da addini, kamar yadda muka saba yi kowane lokaci. Ta fuskar siyasa kuwa, dama muna faɗakarwa ne kan cewa duk waɗanda za su zo su nemi ƙuri'unmu don zaɓe, mu sanya musu sharaɗin cewa sai sun yi alƙawarin za a dawo da tallafin mai domin a kawo sauƙin rayuwa ga al'umma. Wannan alƙawarin kuma sai mu tsara mu ga yadda za a yi shi ta yadda ba za a karya shi ba. Kuma idan an karya shi, mu shirya matakan da za mu ɗauka a kan irin waɗannan mutane, ko jam'iyya ce ko ɗan takara ne, to ya zamanto cewa dai an yi wani tsari da yarjejeniya tsakaninmu da su cewa za su dawo da wannan tallafi, saboda shi ne ya jefa mu cikin wannan matsala da muke ciki ta rayuwa. Kuma wani bawan Allah da ya waya daga ina ne ma? Daga, na manta inda ya waya, amma da ba nan Bauchi yake ba, a Damaturu, Yobe State kenan ko? Shi ne ya ce ya kamata a riƙa ƙarawa da batun cewa farashin dala ta yi yawa, ita ma ta taimaka wajen kawo tsadar rayuwa. Amma dai ta taimaka ƙwarai da gaske. Amma dai babban shine me? Shine wannan janye tallafin. Don da farashin dala kam dama yana tashi ya sauka, ya tashi ya sauka. Zuwan wannan gwamnatin ne ta zare hannunta daga ciki, ta ce wai a bar kasuwa ta yi halinta. To dalilin da yasa kenan aka samun hawa da sauka, kuma hawan yanzu ya fi yawa akan sauka. Amma na tabbata idan da za a rage, za a dawo da tallafin mai, shi kanshi ma hauhawan farashin dala ɗin zai sauko. Za ku yi mamaki yadda kuɗin Najeriya ya lalace, har ma yanzu a ce wai dala tana 1,600 ko da 700. Amma shekaru 40 da suka wuce, a zamanin su Shagari, dala, abin nan, naira 1 ta fi dala, naira 1 ta fi dala daraja a kasuwa. Amma a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, darajar kuɗin yana faɗuwa saboda ƙasar ba ta yin abubuwan da, saboda corruption. Corruption ya yi yawa a ƙasar. Me corruption? Shine ko me, duk wata harka sai an samu cuta da zalunci da sata a ciki. Saboda haka sai zama ƙasar Najeriya ba ta production, ba ta fidda abubuwan da za su jawo mata kuɗi banda mai. Amma kaga da ba man, amma kuma ana samun abubuwa da yawa ana aiki da su. Lokacin da ake fidda gyaɗa da koko, da su waɗannan kuɗaɗen ne aka yi ta aikin haƙan man ma kansa, da kuma sauran ayyuka da aka yi, su railway ɗin nan, su filayen jirgin sama, su tituna da aka yi, su makarantu, su jami'o'i, asibitoci, duka da waɗannan kuɗi aka yi a da. Ba ma kuɗin mai a lokaci. Amma da yake tun lokacin da aka yi juyin mulki na farko, aka kashe su Sardauna da Tafawa Ɓalewa da sauransu, waɗanda suka riƙe ƙasar nan da amana, ba su sa sata a gabansu ba, ba su sa cin amana a gabansu ba, aka kashe su. Tun lokacin ƙasar ta fara faɗawa cikin matsaloli. Ya zamanto cewa kowane shugaba ya zo, in ya wuce sai a ce, "Kai, gara na jiya." In na yau ya zo sai a ce, "Gara na jiya." Saboda me? Manufa ta bambanta game da shugabanci.
Su waɗanda suka yi shugabanci a da, su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa, su sun yi ne saboda suna da damuwar al'umma a zukatansu. Ya al'umma za ta ci gaba? Ba abin da ba su yi ba na gawo ci gaba al'umma. Su ba su tara kansu komai, haka suka mutuwa ba su ma da gidan kansu. Amma shugabanninmu na yanzu fa, tun daga lokacin kowa ya zo ƙoƙarinsa yadda zai tara dukiya, ya sayi gidaje, ya sayi motoci, ya arzatar da kansa da iyalansa da ƴan uwansa da abokansa. Shi kenan, damuwa da mutan abin da ƙasa za ta shiga ciki, halin za ta shiga ciki nan da shekara 2, shekara 3, shekara 10, duk bai dame su ba. Shi yasa aka shiga wannan hali, kullum darajar kuɗin tana yin ƙasa ƙasa, tana lalacewa, har muka kai wannan matsayin da har yanzu wai da abun da dola bata kai naira ba, yanzu dala ɗaya sai ka tara 1,600 ko da 700 ka samu dala ɗaya. Kaga lalacewa ta kai lalacewa. Har wani ma yake cewa, ya ce kai, anya yana jin anya ba tsina wa ƙasar nan ba kuwa? Ce masa me yasa? Ya ce to, ya ce ga shugabanni na kirki suna nan suna jagoranci, jagoranci na kirki, jagoranci na tausayin mutane, jagoranci na kare dukiya da martaba da mutunci da addinin mutane. Aka zo aka kashe su kisan gilla, kisan wulaƙanci. Tafawa Ɓalewa ma gawarsa sai da ta kusan ruɓewa aka samu gawarsa a daji. Har ta fara ruɓewa. Daji suka ɗauke suka kashe shi. Aka kashe Sardauna a gaban iyalansa. Ya ce Allah ba zai fushi da wannan abun ba? Sai shi na ganin kamar Allah zai fushi da wannan matsala. Ce kuna da shugabanni wanda suka damu da addininku da rayuwarku da ci gabanku, suna kare muku haƙƙinku da mutuncinku. Kawai ku zo ku kashe su. Zan ce to shi ma yana da wajhatu nazar. To a taƙaice dai dola kan bata da, naira kan bata da daraja kwata-kwata. Rashin darajar ta ne ma yasa yanzu in ka samu kuɗi ɗan abu kaɗan da zaka saya, sai ga kuɗin da za ka kashe a kai da yawa. Alhali abin da za a baka ɗan kaɗan. Da idan ka je da naira 100 kasuwa sai ka gama cefanenka da hatsinka da komai da komai sai ka siya. Ko 100 kai ɗauka ma baya bayan nan kamar ka je da 1,000 ko 2,000, za ka yi komai da komanka da wannan kuɗin, har nama za ka saya. Amma yanzu in baka yi hankali ba, in ka da iyali ma 2,000 ma ba zai saya maka hatsin ma da za ka ci a gidanka ba na rana ma. Saboda mai kuɗin bai da daraja. Bai da daraja. Ina ganin mun kusa mu kai matsayin da kuɗin mu in zai kaso ka je kasuwa sai ka nemo kamar jaka. Jaka irin ta wheelbarrow ɗin nan, jaka irin ta rataya wannan, ka cika da kuɗi kafin ka je ka ce ne. Don ba ka ba kuɗin ba zai isa ba. Kullum kuɗin ba farashin abubuwa suna tashi. Allah ya sauwaka. A wannan kenan. Sai batun addini, kullum muke faɗa cewa shi addinin musuluncin nan addini ne mai na hujja, ba addini ne na son rai ko son zuciya ba. Don haka shi ne ma aka ce idan har akwai jayayya tsakaninku akan wata matsala ta addini, to ku koma ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna jin wannan taken da muke da shi ma na wannan huɗuba ta yau kusan zai mai da hankali ne kan wannan matsala, tunda yake za mu magana bid'a, har dole a kawo maganar shari'a, me matsayinta a shari'ance, kuma me yake kawo ta, mecece ma bid'ar, me mutum zai iya zama ɗan bid'a. Muna fahimta ko? Saboda haka insha Allah wannan shine za mu mai da hankali a kai. Saboda haka ba sai mun tsawaita game da wannan ba. Daman ka'idar da muka sa shine cewa duk mutumin da ya ce wannan abu addini ne, ko abin da ya faɗa ɗin a baki ne ko kuma a ƙudurce ne, wato ya ce abu kaza itikadinsa kaza ne a musulunci, ko kuma aikata a aikace a musulunci, muna ganin wanda musulunci bai zo da shi sai mu tambaye shi dalili. Dalilin zai kawo mana kuma dole ya zama to ko a Qur'ani ko a hadisi, kuma bisa fahimtar magabata. Wannan abu yana da muhimmanci, fahimtar magabatan nan yana da muhimmanci, saboda kaucewa fahimtar magabata ta sabbaba abubuwa da yawa ga musuluncin nan.
Ta canza abubuwa da yawa, ta sa mutane sun fito da abubuwa da yawa. Ita kanta bid'ar ma me ya fitar da ita ne? Saɓawa fahimtar magabata ne. Saboda haka bari mu bi daki daki, mecece bid'a? Bid'a dai ita ce duk wani abun da mutum ya faɗa ko ya ƙudurta. Don bid'a ta kasu gida biyu: akwai ƙauliya itiqadiyya. Ƙauliya itiqadiyya shine abin da mutum ya ƙudurta kuma ya furta. An gane ko? Ya ƙudurta a zuciyarsa kuma ya furta ta, domin abin da ke zuciyar maka fita faɗa ba wanda zai sani. Shi ne ake kiranta itiqadiyya ƙauliya. An gane ko? Wayannan masu irin wannan bid'a su ne kamar su ƙadariya da jahamiyya da mu'tazila, waɗannan ƙungiyoyi da rafida. Don waɗannan su ne ƙungiyoyin farko-farko da suka ƙullo a cikin addinin, a cikin al'ummar musulmi. A waɗansu daga cikin waɗannan ƙungiyoyi kusan sun ƙullo ne a ƙarshe-ƙarshen halifanci na waɗannan halifofi guda huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anhu. Ba ƙarshe-ƙarshen halifancin su wasu suka fara fitowa kamar ƙadariya, amma ba a bar su ba, an yi ta yaƙan su. Sahabbai ba su yi shiru ba, sun yi ta yaƙan bid'a ta ƙadariya tun farko farkon fitowarta. Daga baya sai irin su Khawarij, su Shi'a suka fito sakamakon rikice-rikice da suka faruwa na kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu da kuma rikicin da ya faru da Sayyidina Ali da sauran Muawiya da makamantansu. Su Shi'a suka fito da Khawarij. An gane ko? Waɗannan su ne bidiyoyi na aƙida. Akwai kuma bidiyoyi na ibada. Bidiyoyi na ibada su ne waɗanda za a yi, su ma suna da iri-iri, kala-kala ne na ibada ɗin ma. Akwai na farko kamar bai da asali, ibada ce wanda ba ta da asali a addinin musulunci. Misali, a ce akwai wata sallah da za ka je ka yi don wani don abu kaza, alhali addinin musulunci bai zo da shi ba. An gane kuwa? Mutane suna ƙirƙiro sallah, su za su je su yi sallah raka'a biyu a waje kaza saboda su samu kaza, alhali kuma addinin musulunci bai zo da wannan ba. Kaga bid'a ta shiga, an ƙirƙiro wani abu na sallah alhali kuma musulunci bai zo da shi ba, wanda bai da asali. An gane ko? Amma kuma akwai wanda suke ƙirƙirowa wanda yake yana da asali amma suka ƙara a kai. Misali yanzu sallah azhar raka'a nawa ce? Hudu ko? Idan ka ƙara raka'a ya zama biyar, ka ƙara, ka yi bid'a ta ƙari akan addini, akan ibadan da take da asali. Sallah tana da asali, sallah azhar tana da asali, farilla ce, kowa ya sani, kuma duk muna yin ta, ko ba haka ba? To idan ka zo ka ce sallar azhar za ka yi raka'a biyar, to ka yi wata bid'a da ƙarin da kai nan, saboda haka ba za a karɓa ba, domin ita bid'a tana ɓata aikin da kai a ciki. An gane ko? Sannan kuma akwai bid'a wadda ana canza sifar abun. Ga yadda musulunci ya ce a yi, sai a canza shi. An gane ko? Misali, kamar zikiri ko salati. Salati manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zikiri da aka ce mu yi, duk suna da asali. Ko wadhkurullaha dhikran kathira wa zakirina wa zakirat, duk akwai. To amma matsalar ita ce yadda aka ce a yi zikirin nan haka ne kake yi. Kamar yanzu 'yan ɗareka, 'yan Tijjaniya, in suka zo yin zikiri me suke? Ba suna dukan ƙirjinsu ba, suna rawa? To haka sun canza sifar zikirin, saboda me? Sahabbai su ba su yi irin wannan zikirin ba. Bid'a ta shigo cikin siffa, sun yi zikiri amma kuma siffar zikirin bid'a ce. Ana fahimta? Ko kuma ya zamanto cewa an canza lokacin, a ce ga lokacin azumi, domin akwai lokacin na azumi na farilla da na nafila da kuma wanda aka bar su sake, amma sai ka ƙirƙiro wani azumi wanda babu shi, ka fata masa suna, ka ce a riƙa yin shi. Alal misali kamar azumin watan Rajab, Watan Rajab ba ana cewa azumin tsofaffi ba? To waye ba shi wannan suna? Bai zuwa Qur'ani ba, manzo Allah ya ba shi wannan suna ba. Sahabbai ba su yi azumin watan Rajab da sunan azumin tsofaffi ba, babu shi. Don haka kaga a nan sun ƙirƙiro masa, sun ƙirƙiro lokaci na ibada, alhali Allah da manzansa ba su ƙirƙiro wannan ba. To yin haka ɗin bid'a ne. Kuma ma ba hankali ba zai kama ba a ce wai tsoffi ne sai waɗanda azumi na farillan ma aka ce in ba su iya ba su bari su ciyar, sannan ka zo ka ƙara musu ka ce wai su riƙa azumin watan Rajab da Ramadan gaba ɗaya. A wannan ka ƙara musu wahala ne. Ana fahimta ko? Saboda haka babu wani azumi na watan Rajab, babu shi. Waɗannan dai kaɗan daga cikin misalai na bidi'o'in da ake ƙirƙiro su a ibada. Muna fahimta? To me hukuncin bid'a? Bid'a dai kowace iri ce, domin bid'a ɗin sun kasu, akwai wanda za ta fitar da kai daga musulunci, akwai kuma wanda ba ta fitar da kai daga musulunci ba, ka aikata haram. Dukkan su gaba ɗaya haramun ne. Duk wata bid'a haramun ne. Me yasa? Saboda manzo Allah ne ya faɗa. Yake kullu bid'atin, kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Cikin wata riwaya. An gane ko? Saboda haka duk bid'a haramun ne, kuma Qur'ani ya haramta, manzo Allah ya haramta. A cikin Qur'ani akwai ayoyi bircik wanda suka haramta ƙirƙiro wani abu a addini. Misali inda Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Ya ku waɗanda ku imani, kada ku gabaci Allah da manzansa cikin kawo wani aiki ku ce ibada ne, Allah alhali Allah bai ce ayi ba, alhali manzo Allah bai ce ayi ba. Manzo Allah kuma yana cewa me? Man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya farar da wani abu cikin wannan lamari namu na addini, alhali addinin mu bai zo da shi ba, Allah bai faɗa manzo Allah, fa huwa raddu, an mayar masa, ma'ana ya kirkiro abin da ba a karɓa ba, bid'a ce. Ɗaya riwaya tana cewa man amila amalan, wanda ya aikata wani abu, wancan wanda ya kirkiro, wannan kuma wanda ya aikata. Man amila amalan laysa alaihi amruna, wani ya kirkiro wata bid'a, kai kuma ka zo kai, shi ma a mayar maka kaya. Kuma saboda tsananin haramcin bid'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk cikin hudubobinsa gaba ɗaya da yake yi, ko na juma'a ne, ko na idi ne, ko kuma wani abu ya faru ya zo kan bire yana kan mimbari yana huɗuba, to kafin ya fara huɗuba sai ya yi gargaɗi game da bid'a. Ma kafin ya fara huɗuba sai ya yi gargaɗi game da haɗarin bid'a. Cikin huɗubatul haja wanda yanzu muka yi, wanda muke buɗe huɗuba da shi, huɗubatul haja, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa iyyakum iyyakum wa muhdathatul umur, iyyakum wa muhdathatul umur. Ina muku gargaɗi, ina jan kunnen, ina muku hannunka mai sanda game da haɗarin fararrun abubuwa. Ma'ana fararrun abubuwa, abubuwan da aka yi faɗa wancan hadisi, man adata fi amrina hadha, fararrun abubuwa a cikin addini. Ina muku gargaɗi, iyyakum wa muhdathatul umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a. Duk wani abun da kirkiro ka samar ka farar addini bid'a ce. Duk abin da mutum ya farar addini bid'a ce. Wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce. Wa kullu dalalatin finnar, kuma kowace bata takan zama sababin shiga wuta. Ana fahimta ko? A saboda haka dukkan bid'a kowace iri ce haramun ne. Karkasa bid'a da waɗansu suka yi ɗinan su ce wannan akwai bid'a kyakkyawa, akwai bid'a mummuna, akwai bid'a mubaha, akwai bid'a makaruha, akwai bid'a, duk wannan karkashe karkashe manzo Allah bai ba, Allah bai yi, manzo Allah bai ba. Babu wannan kashe kashen. Bid'a ɗaya gida biyu ne. Akwai bid'a ta al'ada, akwai bid'a ta ibada. Bid'a ta al'ada shine abubuwan da muke ƙirƙirowa wannan na rayuwa, kaman waɗannan, kaman kamera, kaman mashin, kaman jiragen sama, kaman motoci.
Waɗannan abubuwa ne na rayuwa, abubuwa ne na rayuwar mutane, ba ibada ba ne. Za ka lura ma yawancin waɗannan abubuwan ma ai ba musulmi ne suke ba, ko musulmi suke? Su kamera, su jirgin sama, su waye suke yi? Yawancin su ma kafirai ne suke ƙera su. Saboda haka ba shi ake magana ba. Dama bid'a gida biyu ne: akwai bid'a ta addini, muna magana bid'a na ibada na addini. Amma duk wanda ba addini ba ne, ba a sa shi a cikin bidiyoyi. Kamar yadda malaman bid'a sufaye wanda suna son su rudar da mutane, sai su riƙa cewa a in ka ce bid'a abin da ba ya lokacin manzo Allah ba, ba za a yi shi yanzu ba, to me yasa yanzu kake cin dan wake? To dan wake ma, cin dan wake ma bid'a ne. To wace maka cin dan wake ibada ce? Dan wake ba ibada ba ne. Wai me yasa kake hawa mota ka je hawan jirgin sama ka je Makka? To hawan jirgin sama ibada ne? Yanzu waɗanda suka fi hawa jirgin sama a duniya arna ne, suna ibada kenan? Turawa ne suke hawan jirgin sama, su suka fi kowa hawan jirgin sama. Yanzu ka je America ko Ingila, za ka samu kashi 90% na tafiye-tafiyen su a jirgin sama suke. Shi sai ka ce wai sun yi suna ibada? Ko da ka hawa jirgin sama ko hawa mota ko cin ɗan wake ko cin shinkafa ko cin masara ko shan Coca-Cola, wannan duka ba ibada ba ne, abubuwa ne na ci. Kuma al'asulu fil ashiya al-ibaha, asalin komai a cikin abubuwa na rayuwa halal ne sai idan wani nassi ya zo ya haramta. Amma asada ibada fa a tawaqquf, wato a ibada ba za ka yi wani abu ba sai an ce ka yi, ba za ka yi komai ba sai an ce ka yi. Saboda haka duk abin da ka yi in ba ce ka yi ba, ka yi bid'a. Muna fahimta wannan? Saboda haka kowace bid'a haramun ce saboda ɓata ce. To me yasa ne bid'o'i suka bullo? Me sababin bullowar bid'o'i? Na farko babban sa shine rashin riƙo da Qur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata. Shine babba na farko da ya kawo mutane suka fara kaucewa daga koyarwar Qur'ani da koyarwar sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bisa fahimtar magabata, sai suka fara ƙirƙiro abubuwa na kansu da kansu. Shine sababi na farko. An gane ko? A sababi na biyu shine jahilci. Tafiya tana tafiya, mutane ilimin su na addini yana raguwa, sun shagaltu da duniya. Masu wanda suka damu da addinin da ba sa wasa da ilimi na neman sanin addininsu, ba sa wasa da ibadarsu. Amma daga baya tafiya tana tafiya tafiya, ilimi yana raguwa, jahilci yana ƙaruwa. To jahilci sai ya sa mutane, ya sa waɗansu suna ƙirƙiro abubuwa su ce addini ne, mutane kuma da yake jahilai ne ba sani ba sai su karɓa. Muna fahimta ko? Sa'annan kuma abu na gaba da yake kawo ƙirƙiro bidiyoyi shine son zuciya. Wani yana son zuciyarsa, ya sa wani abu, yana so ya cimma wani burinsa, ko yana so ya tara jama'a, ko yana so ya tara ya samu kuɗi, ko yana so ya yi suna, ko wani dalili da na son zuciya, sai ya ƙirƙiro wata bid'a. Kamar bidan ƙungiyoyi. Da yawa daga cikin ƙungiyoyin nan an ƙirƙiro su ne saboda me? Saboda a samu wani abu na mata'in duniya. Ba wai an ƙirƙiro su ba ne saboda addinin musulunci ya ci gaba. Da yawansu, kuma a ce ma yawancinsu. An gane ko? Wani abu na huɗu da yake sa mutane su ƙirƙiro ƙungiyoyi shine ta'assubanci na ra'ayi. Ta'assubancin ra'ayi, ɗauka cewa wannan ra'ayin su shi suke bi, su suka yarda da shi, saboda haka ba su kauce a kai ba ko da ya saɓa wa gaskiya. Sakamakon haka duk abin da wannan ra'ayi yake kai, ko da wa addini bai zo da shi ba, sai su tafi a kai, su yi ta bi. Na huɗu kenan. Na biyar abin da yake sa mutane suke ƙirƙiro bid'o'i shine kwaikwayon kafirai, koyi da kafirai. Domin kafirai da Yahudu da Nasara duka sun ƙirƙiro abubuwa a cikin addininsu. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Yahudawa sun karkasu kashi-kashi har zuwa 71, dukkansu suna wuta banda guda ɗaya tak. Haka ma Kiristoci sun karkasu ƙungiya-ƙungiya har zuwa 72, Dukkansu suna wuta banda guda ɗaya. Yace wannan al'umma ma za ta kasu fiye da haka. Zuwa nawa? Zuwa 73. Dukkansu suna wuta banda guda ɗaya. Sahabbansa suka tambaye shi, wacce ce guda ɗayan nan? Sai ce ma ana alaihi wa ashabi, abun da nake kai da sahabbaina. Wannan hadisi me yake nuna muku cewa? Ina muku cewa duk wani abin da manzon Allah da sahabbansa ba su yi ba, ba addini ba ne. In dai manzon Allah da sahabbansa ba su yi ba, to ba addini ba ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya mutu aka cika addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ana fahimta ko? Saboda haka a ƙoƙarin koyi da kafirai yakan sa mutane su ƙirƙiro bidiyoyi. Yanzu ka ɗauki bidiyar maulidi. Bidiyar maulidi koyi ne da kafirai. Wanda ya ƙirƙiro ɗin ma, waɗanda suka ƙirƙiro su ne Fadimiyun. Cewa suka yi ga Kiristoci suna girmama annabinsu, suna masa biki kowane shekara ana murna, mu me yasa ba za mu yi ba annabinmu ba? Wai shine dalilin su. Kaga me suka yi a nan? Koyi da kafirai, koyi da Kiristoci. To koyi da kafirai kan sa mutane suke kira bidiyoyi. Yanzu akwai bidiyoyi da mutane suke yi. In ka bi asalin sai ka samu kafirai ne suka koyi daga wurin su. Muna fahimta? Saboda haka koyi da kafirai ma yana daga cikin abubuwan da aka wato yake sababa, suke sabbaba ƙirƙiro bidiyoyi. Yanzu kamar gina kabari. Gina kabari ainihin kafirai suke gina kabari, su yi kabari su gina shi, su yi masa tozo da su yi masa komai, har gini ma suna yi a kai. Amma za ka samu musulmai suna gina kabari. Idan ka je makabarta ma an kai gini, da idan ka je aka yi binne mutum aka yi shafe kan kabarin, wasu su tara ƙasa a kai, saboda mai jahilci, rashin sanin addini. Muna fahimta ko? Saboda haka, amma duk tun fitowar waɗannan abubuwa, lokacin da bidiyo suna fitowa, malamai ba su ba su ba. Malamai sun yi ta musu raddi. Su Shekul Islam Ibn Taymiyya ya yi musu raddi. An gane ko? A kai tun zamanin sahabbai ma. Ga hadisin Abu Darda, wanda Abu Musa al-Ashari ya je ya samu waɗansu mutane a cikin masallaci. An gane ko? Lokacin Abdullahi bin Mas'ud shine gwamna. Ya je samu mutane a masallaci su yi da'ira, wani yana tsakiyar su yana ce musu, ku yi subhanallah subhanallah sau kaza, sun sa duwatsu a gaban su. Ku yi la ilaha illallah la ilaha illallah sau kaza, ku yi astaghfirullah astaghfirullah sau kaza. Da ya gani sai ya ruga sai je gidan Abdullah bin Mas'ud. Ya samu mutane suna jiran shi a waje, shi ma zauna jira shi. Da ya fito sai bayan sun gaisa sai ce mai ke tafi da kai? Sai ce na ga wani abu ne wanda ya bani mamaki. Ya ce mai ka gani? Abdullahi bin Mas'ud ya tambaye shi mai ka gani? Sai ce a muje ka gani. Ya ce ga abin da na gani, na ga mutane sun zauna, wani yana cewa kai kaza, wani yana cewa kai kaza, wani ya zauna tsakiyar su yana cewa ka kawo kaza sau 100, ku kawo kaza sau 100 suna yi. Ya ce mu je. Sai suka je masallacin, suka samu waɗannan mutane suna zaune suna wannan abu. Shi ne Abdullahi bin Mas'ud ya ce me kuke yi? Suka ce ba wani abu ne muke yi ba, muna istighfari ne, muna hailala ne, muna tasbihi ne, to kaza kaza, muna irga da kuke kuce so kaza so kaza fa. Wato kuna da kun fi manzo Allah sani ko? Kun fi manzo Allah sani ko? Shi manzo Allah bai ce ku yi wannan abu ba, ku ne kuke yi, to ku irga zunubanku, ku irga zunubanku mana. Ni in dai kuka irga zunubanku na an kula mu cewa ba sai kun yi wannan abu za ku samu rahama da ci gaba. An fahimta ko? Kaga tun lokacin me sahabbai suke inkari wa bid'a, don bid'a ce. Ana fahimta ko? A haka su ga Imam Malik, Imam Darul Hijra, akwai lokacin da wani bawan Allah ya zo ya same shi goshin aikin hajji, ya ce mishi, ya tambaye shi daga ina ne manzo Allah yake ɗaukar ihrami? Sai ya ce masa daga Zulhulaifa. Zulhulaifa sai ya ce ni kan zan fara tun daga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace shi tun daga can zai yi ihrami.
Shine sai Imam Malik ya ce, tun da aka yi ihrami? Sai ce, eh, ai, ya ce, ba na ga maka ga inda manzo Allah ya yi ihramin sa. Sai ce, ba ai ba wani ɗan milabilai ne fa tsakanin su, me tsakanin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Zulhulaifa? Sai ce, to ashe kenan kai kana son ka nuna cewa kafin manzon Allah abin da ya kamata, sanin abin da ya kamata ka yi na lada na ɗaukar ihrami. Shi manzon Allah bai san da masallacinsa ba ne ya ki ɗaukar ihrami a wurin, ya je can Zulhulaifa ya je ɗauka. Kaga mai a nan me masa? Ya masa inkari sai ma ya ƙara wani abu, ya ƙara abin da musulunci bai zo da shi ba cikin addini. Kaga milamilai ne ko? Daga masallacin manzon Allah ya ce, shi na ganin masallacin manzon Allah masallaci ne mai daraja, masallaci ne mai alfarma, saboda haka in yi a wurin ba matsala. Ina yanda ya shigo da ra'ayinsa ne da tunaninsa. Musulunci bai ba bin ra'ayi ko tunanin mutane, shi yana bin abin da yake shari'a ne. Musulmi na ƙwarai haka yake. Haka nan Shehu Usman Dan Fodiyo shi ma bai bari ba. Shi ma ya yi littafi, mai sunan littafinsa? Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Wannan littafin yaƙi ne Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi da masu ƙirƙiro bidiyoyi. Ta ko wasu littattafansa da ma da yawa na da ya yi akan bid'a. An gane ko? Saboda haka malamai ba su bar ɗan bid'a ba, suna mai musu da raddi, suna warware abubuwan da suke yi. To amma duk da haka yanzu malamai suna bid'a. Babban abin takaicin ma shine a yanzu waɗanda suke iddia'in sunna su ne suke ƙirƙiro bidiyo'i ko kuma su raya waɗansu bidiyo'i. Shi ne abin takaici. Waɗanda suke iddia'in sunna suna ƙirƙiro bidiyo'i ko kuma su raya waɗansu bidiyo'i. Ba kwanan nan muke jin waɗansu ƙungiyoyi na addini a nan suke cewa za a yi taron karatun Ƙur'ani a Abuja ba? Ko haka ya faruwa? Wannan taron karatun Ƙur'anin me matsayinsa a addinin musulunci? Bid'a ce. Yasa muke cewa duk wani abin da za ka yi, ka duba cewa sahabbai sun yi ko ba su yi ba. Wannan abin in sahabbai sun ga dama su tara mutane da ko'ina a yi taron karatun Ƙur'ani, in sun ga dama za su iya yi ko ba su iya yi ba. To me yasa ba su yi ba? Kullum ka riƙa tambayan kanka ko me aka yi addini, ka kaddara ka ce shin sahabbai za su iya yin wannan abin? Za su iya yi? In za su iya yi ba su yi ba, to ba alheri a cikinsa. Amma idan ba su iya yi ba ne, to sannan sai a duba illan da ke ciki. Amma mutane da yawa ba su fahimci wannan ba. Ana fahimta ko? Saboda haka shi ne cewa abun takaici a yanzu shine zaka samu waɗanda suke ikirarin sunna suna ƙirƙiro bidi'o'i. Kamar yanzu ka duba irin abu bidiyon da ake a aure, a taron aure. Shi kanshi taron auren babu shi, bai da asali a cikin addini. Bai da asali a cikin addini, kwata-kwata taron bai da asali a cikin addini. Sabai ba su yi ba, ko su yi taron aure, kuma za su iya yi ko ba su iya yi ba? To me yasa ba su yi ba? Kuma ba addini ba ne. Ba addini ba ne. Kuma idan ka ce wai al'adu, an yadda a yi al'adu, amma al'adun da za a haɗa shi ya zama kamar addini, ai haramun ne. Saboda mutane da yawa za su ruɗu. To su sabon ba su da al'adu na Larabawa na aure, ba su da su ne? Suna yi ne a cikin aure? Aure addini ne, ɗaura aure addini ne. In ka masa idaban wani abu kuma ka kawo wani abu a cikin shi, ko da al'ada ce. Muna fahimtar wannan? Ko da al'ada ce. Kowace kabila tana da al'ada ai. Amma ta yi al'adanta daban, matuƙar al'adar nata bai shiga cikin addini ba, bai cakudu da addini ta yadda mutane za su ɗauka cewa addini ba ne. Don saboda mutane yanzu da yawa wallahi sun ɗauka cewa taron auren addini ne. Suna tafiya ne kuma za su samu lada. Kuma sun ce ma, ko waɗanda ma suke ganin cewa taron auren ma sada zumunci ne. Amma a musulunci akwai sada zumunci, amma haka ta aure ake, ta taron aure ake sada zumunci? Akwai hanyoyin sada zumunci wanda musulunci ya zayyana. Sun sada zumunci ne. Ana fahimta ko? Saboda haka raya wannan abu bid'a ce.
Duk da cewa ba su suke kirkiro ba, amma suna raya ta. Yanzu mutane da yawa sun ɗauka cewa sai da taron ɗaura aure, aure zai kullu. Da yawa sun ɗauka haka. Wani ma yana gani abun kunya ne a ce ya aure bai asa. Kuma akwai ma wata ƙa'ida, a ɗauka ma cewa taron halal ne, misali, a yi shi. Duk wani abun da yake halal ne a yi shi, amma wasu haramun ya shigo ciki yakan haramta shi. Yanzu mu ɗauki misalin ƙwallo. Ƙwallo ɗin nan asalinsa ka samu wani abu kewayayye kuri ka riƙa bugawa na roba, ba wanda zai ce maka haramun ne. Ko ka buga kai kaɗai, ko ka buga wani ya buga maka, ka yi ka motsa jikinka, ba wanda zai ce maka haramun ne. Amma a yadda ake yin shi yanzu ya zama haramun. Me yasa? Abubuwan da suka shigo cikin haram. Akwai tsiraici, akwai caca, akwai gaba da take haddasawa tsakanin musulmi, akwai kuma gafalatar da mutane da take yi ga sallah da waɗansu ayyukan ibada, da tauye lokaci, ɓata lokaci a aikin banza. Mutum ya je ya zauna. Shi yasa ma kwanan kwanan na ga wani an yi wa shi Sheikh Salih Fauzan tambaya game da kallon ƙwallo ma, ba ma zuwa ba ma kallo, ya ce haramun ne. Kallon ƙwallo haramun ne, ko a talabijin ko ka je da kanka kallo yadda suke. Saboda me? Abubuwan da suka shigo cikin haram. Duk wani abin da yake halal, idan ya zamanto cewa an shigo da abubuwa na haram, sai ya zama da shi haram. Shi yasa ma shi Usman dan Fodiyo da yake magana game da maulidi a cikin littafin sa Ihya'us Sunna, ya ce maulidin nan ko da ma a ɗauka cewa yinsa ba matsala ba, ba haramun ba ne. Yace a ɗauka haka fa, ya ce to abubuwan da suka shigo ciki sun haramta shi. Da shi Usman dan Fodiyo ya ka duba Ihya'us Sunna. Jama'a, muna fahimtar wannan abu ba? Saboda haka malamai sun yi ta yaƙi da bid'a, sun ta yaƙi da bid'a. Kai, waɗansu ma suka ce ma haramun ne kamar ziyarci ɗan bid'a, saboda tsananin matsayinsa, saboda shi me ya fito yana fito na fito da Allah, yana takawul ala Allah game da mu'amala da ɗan bid'a. Yace haramun ne ka ziyarce shi, sai dai in bisa darura, ko ka zauna da shi, ku zauna tare waje guda. Yace in ba bisa darura ba haramun ne. An gane ko? Sheikh Abdul Qadir Jilani, wannan da suke shugaban, wanda suke cewa shine shugaban mai Qadiriyya, shi ce ma wa yayi haramun ne kai wa ɗan bid'a sallama kuma ka amsa sallamarsa. Ba ma kawai gaban sa ka amsa ma, yi maka rabu da shi. Saboda me? Ya zama yana gasa da Allah, yana gasa da Allah, yana gasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kirkiro abubuwa dan abubuwan da Allah bai ce. Yace ba a ba gaisa da shi, ba a masa sallama, ba a amsa sallamarsa. Muna fahimta ko? To me bambancin tsakanin Ahlus sunna da ahlul bid'a? Me bambancin su? Farko abin da ake samun bambanci tsakanin Ahlus sunna da ahlul bid'a shine na farko, kuma shine mafi muhimmanci, shine at-ta'assi. Me at-ta'assi? Koyi da magabata. Su ƴan bid'a ba ruwansu da koyi da magabata. Ahlus sunna su komai za su yi, za su ga magabata yaya suka yi shi. Na farko sun yi shi, in sun yi shi yaya suka yi shi, yaushe suka yi shi, sau nawa suka yi shi. Duk wannan Ahlus sunna suna lura da shi. Alal misali, in sun zo sallah, a sallar su suna koyi ne da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabbai yadda suka yi sallah. Kamar yadda manzon Allah ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Salatin manzon Allah in suka yi suna yi wanda manzon Allah yayi aka ji daga bakinsa, ba sa ƙirƙiro nasu. Kamar yadda 'yan bid'a suke ƙirƙirowa har su ce nasu ma yafi na manzon Allah. To ɗan Ahlus sunna ba sa, 'yan bid'a ne suke wannan. 'Yan bid'a ba ruwansu da koyi da magabata, ba ruwansu da abin da manzon Allah ya ce a yi. A'a, su yadda abin da suka ƙawata wa kansu shi suke yi. Muna fahimta? Alhali kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Me Allah ke cewa? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ne ya ce mana manzon Allah shine abin koyin mu. Manzon Allah shine abin koyin mu. Kuma shi manzon Allah shi ma ce min me?
Taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, kitaballahi wa sunnati. Kabarin ku abubuwa guda biyu, in kuka yi riko da su, kuka yi koyi da su, kuka yi aiki da su, ba za ku ɓata ba a bayana har abada. Shine littafin Allah da me da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai za mu fahimci cewa bisa fahimtar magabata ne, akwai ayan Qur'ani. Akwai ayan Qur'ani da suka nuna cewa dole ne a yi koyi da magabata, magabatan da ake nufi kuma a nan sahabbai. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla. Wannan ayan tana magana ne kan wajibci koyi da mu'minai, suna sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabilal mu'minin, mu'minin a nan lokaci a nan ana fassara shi da sahabbai. Shi kanshi manzon Allah me ya ce? Yace alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Ma ana alaihi wa asabi, abin da nake kai da ni sahabbai na shine za ku yi. Saboda haka su Ahlus sunna duk abin da za su yi suna ƙoƙari su yi koyi da manzon Allah da sahabbansa. Duk abin da manzon Allah da sahabbansa ba su yi ba, ba ruwansu da shi. Amma su ƴan bid'a, abin da ba dole ne sai abin da manzon Allah ya suke yi. Sai ce dole ne sai abin da manzon Allah ya yi. Kaga kenan ba su ba ruwansu da da'a ga manzon Allah, don saboda da'a ga manzon Allah wajibi ne. Allah ya umarni a Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Ana gani, ana fahimta ko? Sannan muna da bambanci aqida. Ɗan Ahlus sunna aqidar su idan ta sahabbai ne cikin tauhidi, an gane ko, da cikin ibada, aqidar su da sahabbai ne. Alal misali, aqidar su ta sha bamban da su aqidar khawarij. Khawarijawa me aqidar su? Aqidar su cewa duk wanda ya aikata laifi shikenan kafiri ne. Ko wanda laifi ka aikata, su laifi a wurin su kafirci ne. Amma a wajen Ahlus sunna ba kafirci ba ne. Laifi laifi ne, ya danganta ga laifin da kai. In laifin da kai shirka ne, to wannan shirka sakamakonsa daban. In da kai duna zalika ne, shi ma sakamakonsa daban. Kowanne da nashi. Amma su Khawarij ko saba alƙawari kai, ko ƙarya kai, ko sata kai, matsayinka sun kafirta ka. Kaga wannan bambanci na aƙida akwai shi tsakanin Ahlus sunna da ƴan bid'a. Ƴan sufaye kuma su suna ganin komai Allah ne a wajen tauhidi. Suna ganin shehunan ma Allah ne, wancan ma Allah ne, kai karnuka ma Allah ne, aladu ma Allah ne, haka suke tafiya. Kaga gidan mu, gidan da Ahlus sunna daban-daban ne. Saboda haka an sha bamban wajen aƙida tsakanin Ahlus sunna da ƴan bid'a, kamar yadda aka sha bamban a wajen me ta'assi, koyi da magabata. Haka nan a wajen ibadu, haka cewa in bid'a suna kirkiro da su ibadu suna yi, kamar sallah da azumi, kamar mun ba da misali ɗazu, azumin watan Rajab na tsoffi, azumin tsofaffi, an gane ko? Akwai saɓani, akwai bambanci tsakanin Ahlus sunna da ƴan bid'a. Haka nan akwai bambanci tsakanin Ahlus sunna da ƴan bid'a wajen da'awa. Su ƴan Ahlus sunna abin da suke fifitawa wajen da'awarsu shine tauhidi. At-tauhid awwalan. Ahlus sunna su tauhidi shine mafi muhimmanci a wurin su, sai sun tabbatar sun cusa tauhidi a cikin zukatan al'umma sannan suke tafiya mataki na gaba. Amma yan bid'a ba ruwansu. Yanzu za ka samu yan bid'a da yawa ba sa makarantar tauhidi ba, su zama da shi ba. Har wanda suke kiran kansu Ahlus sunna za ka sun sa littattafai 10 suna karantarwa, ba ka samu tafin aƙida guda ɗaya ba, ko kuma da ƙyar ka samu guda ɗaya ciki. An fahimta ko? Saboda haka a wajen da'awa, a wajen Ahlus sunna su tauhidi ne shine na farko. An gane ko? Sa'annan kuma Ahlus sunna su a wurinsu idan aka samu jayayya a tsakanin mutane guda biyu kan wani abu na ibada na shari'a, to abun komawarsu, makomarsu, marji'insu shine mai Qur'ani da hadisi. An gane ko? Bisa fahimtar magabata, ba a ƙawalun nas ba, ba maganganun mutane ba. Duk wani abin da za Aka samu rigima ko jayayya tsakanin mutane guda biyu musulmi, to in dai suna son samu mafita wadda shari'a ta yadda da ita, ita ce su koma kan Qur'ani da hadisi su nemi mafita a wuri. Sai in ba samu ba a Qur'ani da hadisi ne za a koma kan ijma'i. In ba samu kan ijma'i ba ne za a koma kan qiyasi, suna koma kan waɗansu abin qawa'id na usul da sauran sauransu. Amma farkon shine Qur'ani da hadisi. Sai in ba samu ba ne ake bin mataki na gaba, mataki na gaba, har a zo kan abin nan, har a zo kan kiyasi, har a zo kan sauran abubuwa na abin nan na maraji. An gane ko? Haka nan akwai bambanci tsakanin Ahlus sunna da ƴan bid'a wajen aure. Mai da muka yi bayani, su Ahlus sunna su suna bin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka yi aure a zamanin su, su ma su haka suke yin nasu. A samu wali na ɓangaren mace da ɓangaren namiji, shi ma a samu wali, a ambaci sadaki, a ambaci siga, a samu shaidu guda biyu, khalas. Ba tare mutane, babu, ba tare mutane. Yan bid'a ne suke wannan. Duk masu taron aure yan bid'a ne, yin taron auren bid'a ne. Ko mu gane cewa mutum zai zama ɗan bid'a ne ko kuma ya zama ba ɗan bid'a ba, ya danganta ga yadda ya ɗauki bid'a. Domin akwai wata bid'a da mutum zai yi ta ba da son shi ba, ko kuma ba da saninsa ba, ko kuma kafin ya samu wani ilimi a kai, amma daga ya gane ya bari, wannan ba za a kira shi ɗan bid'a ba. Amma duk wanda abu yake bid'a ne kuma ya doge a kanta, ko da yana sauran sunnoni, shi ɗan bid'a ne. Kuna fahimta wannan? In mutum yana wata bid'a ya doge a kanta ya ƙi barinta, kamar yanzu carbi. Carbi bid'a ne. To ko da kana sunnoni duka, amma kullum kana riƙe carbi, kuma an faɗa maka matsayinsa ka ƙi bari, to kana nan a tsarin sai ka ɗan bid'a. Muna fahimta wannan, malamai? Kuna kan fahimci wannan, saboda wasu suna ganin cewa ai in kana sunnoni da yawa, ko kuma kashi 70, kashi 90 bisa ɗari sunnoni kake yi, don kana wata bid'a kalan kai a kai ba Ahlus sunna ba. Ahlus sunna shine wanda komansa sunna yake yi, sai dai an yi jahilci abun bai san matsayinsa ba. Wannan kuma an bashi uzuri. Muna fahimta wannan, malamai? A na ganin kamar lokaci ya zo kuma gashi ba mu kare ba. Da na so mu yi magana har akan mutum da suka shafi su wane ne aljama'a da ake ta magana. Kun san mutane kawai suna cewa taron jama'a a bi su, kada a balle, kada a je kaza kaza. Insha Allah karatu na gaba za mu ɗora a kai. Yanzu tun da lokaci yayi za mu dakata. Idan akwai wani mai tambaya za mu sanarwa. Alaikum salam. Amin, amin. Amin.
Mana a wannan zamanin gaskiya sai dai kawai inna lillahi wa inna ilaihi Saboda gaskiya mana addini a cikin wani yanayi.
A wannan zamani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato abun bakin ciki kamar yadda ka faɗa. A yanzu wanda suke ikira'in sunnan ne ma kuma da. In ka duba irin karantarwar su na sunna shekara 10 da na yanzu. Ko sai ga kawai su ma kawai sun dawo kawai rabi biya ne ma rabi sunna kawai suke. To yanzu idan ya zanto cewa to ahalus sunna ne yake ihu yake aikata bid'a. To ina ga kuma shi ɗan bid'a wanda dama shi gaba ɗaya gabansa da bayansa ko ina dama ɗan bid'a ne.
Duk bid'a ce, eh.
To gaskiya ma abun bakin ciki shi ne zai zama yanzu wanda yake karantar da sunna ma a wannan zamanin da yake sun yi karanci, sai ya zama yanzu dage akan sunna da tauhidi ma ana ganin cewa kai ɗan zafin kai. Saboda ana ganin yanzu zamani ya kamata ya zanto cewa zamani ya dinga canzawa. Addinin a dinga caccanza shi saboda kasancewar zamani in aka ce za a yi yadda magabata suka yi, ana ganin kawai yanzu abin ya yi tsanani.
Don
Ko ana ganin kamar ba za a fahimta ba. Sai yasa yanzu in mutum kana karantar da tauhidi da sunna, wala ba ana ganin kawai kai ba kawai sai dai wanda kawai suka fahimta ba.
eh.
Gaskiya irin wannan halin da ake ciki ana buƙatar masu karantar da sunna su ƙara ƙaimi a kai. Sannan abu na gaba shine malam akan maganar cire tallafi da kai. Kai ke magana a kai. Wallahi malam kaga cire tallafin mai da aka yi a Najeriya ya jawo ya taɓa komai da komai ya taɓa a ƙasar nan. Wanda ya zamto cewa malam addinin ma da kake ƙoƙari kake yi tutu saboda babu nutsuwa a cikin mutane. Zai zama malam za ka zo wajen karatu ko wajen ibada, sai a gama ibadar. A wajen aka tambaye ka abin da aka malam ka
Mutane bai so da wurin da yawa ba. Kamar da auren bai ɗauru ba kenan ko? A shi kenan wannan. Eh. Ai duk abin da ya dama yi bid'a tana jawo abubuwa da yawa, matsaloli da yawa. Saboda haka aure dai mutane biyu sai su ɗaura shi, da mai bayarwa da mai karɓa.
Su shaidu ma wasu suka ce ba dole ba ne. Muna ke buƙata a shaidu a wali da namiji da na matar da siga da sadaki, halas. Amma in aka samu shaidu guda biyu, walil alhamd. Domin hadisin da yake magana kan shaidu guda biyu ya ce fa guda biyu. Inda kamar in ya ce shaidu kawai ya sake, ya sake, yake sai zaka taro mutane. Amma tunda ya kayyade maka, me ne wuce ta zarcewa, ka zama ta zarce. Ba ta zarce a cikin addini. An gane ko? Alhamdulillah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، كما قلنا آنفا، إن كل محدثة في خطبة الحاجة، كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. كل محدثة فهي بدعة. والمراد محدثة في الدين. أما المحدثات في أمور العادات والمنافع والمآكل والمشارب والملابس فهذه بدع لغوية، ليست بدعا شرعية. لكن المحدثات في الدين هي البدع المحرمة، وهذا فيه رد على الذين يقسمون البدع إلى بدع حسنة وبدع سيئة ومباحة، ويقولون تعتريها الأحكام الخمسة، فهذا غلط، لأن البدع في الدين كلها ضلالة بنص الرسول صلى الله عليه وسلم، حيث قال: فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أقول قولي هذا. الحمد لله المحمود بكل لسان، المعبود في كل زمان، الذي لا يخلو من علمه مكان ولا يشغله شأن عن شأن، هو كل يوم هو في شأن، جل عن الأشباه والأنداد، وتنزه عن الصاحبة والأولاد، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. أيها الإخوة، إن الله يأمرنا أن نصلي ونسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، فإنه لما كثرت العقائد المختلفة وانتشرت دعوات شتى وصار حال أصحابها كما قال سبحانه وتعالى: فقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. وحال أصحابها كما قيل: وكل يدعي وصلا بليلى وليلى لا تقر له بذلك. لا تجد أصحاب دعوة إلا وهم يدعون أنهم على حق، على الصراط المستقيم. فذلك فرعون الذي يقول أنا ربكم الأعلى، ويقول لقومه ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال في آية أخرى إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم إلى آخر الآية. ويقول سبحانه وتعالى عن دعوى المنافقين وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس ماذا يقولون؟ قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. الآية السابقة ولكن لا يعلمون، وهنا لكن لا يشعرون، أليس كذلك؟ الحمد لله، وصلنا نكتفي بهذا لأن الوقت ضيق جدا عن الوقت، وسنكتفي بما قلنا، ونسأل الله العظيم أن يبعدنا من الأهواء والبدع جميعها، وأن يحصننا من اتباع آراء الرجال، وأن يقيدنا بالتأسي بالسلف الصالح. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام يا حي يا قيوم يا جبار. أقيموا الصلاة يرحمكم.